Baba, a saki hanya ta nan, mata za su wuce.
Duk an shigo?
Bari mu sa mata su.
Bello, wai matan su ke.
Yan uwa duka a zazzauna. Yan uwa a zazzauna da Allah, a zazzauna, kowa ya zauna daga inda yake. Tunda shehu yana kan kujera ne, kowa zai ga shehu. Mata kuma su zagaya ta baya, su dawo ga wajen mata ta nan, su zagayo gidan haka ta baya, akwai waje. Ya akwai ragowar waje na mata. Zagayo haka. Sai su zagayo ga waje, ga shimfiɗa nan, akwai shimfiɗa ta mata. Zagayo gidan. Muhammadu, ba da shimfiɗa nan, a ƙara shimfiɗa ta. Shehu yana muku sannu da zuwa, ana wa kowa sannu da zuwa, kuma muna murna, farin ciki, muna farin ciki ƙwarai da gaske da wannan rana mai tarin albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehu yana gaishe da kowa da kowa, baƙi na kusa da na nesa duka da suka zo ga baki ɗaya, suka zo wurin wannan ziyara. Shehu duka ya karɓi ziyaran ku ga baki ɗaya. Da harshensa, da harshen Maulanmu Shehu Abul Fati. Kuma kamar yadda suke gaya mana cewa babban sirrin da yake cikin muridi shine ziyara. Duk abin da mutum zai yi, azkaru da auradu da duk abin da mutum zai yi, to sai da sirrin ziyara sannan suke saduwa kuma suke tasiri. Shehunanmu suna gaya mana da azkaru da auradu dukansu ga baki ɗayansu kamar a sa kati ne a cikin waya. Idan ka sa kati a cikin waya, za ka kira duk wanda kake so. Amma sirrin ziyara ya fi shi muhimmanci. Duk da muhimmancin wannan ɗin, shi sirrin ziyara shi kuma yana matsayin batir ne a cikin waya. Idan mutum bai da kati a wayarsa, ba zai iya kiran kowa ba, amma za a iya kiran shi. Haka ne ko? To amma in ba batir fa, ba caji a wayan gaba ɗaya, ba zai kira ba, ba za a kira shi ba. To wannan shine tasirin sirrin ziyara. Don haka Sai mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu ya sanya mu yau muka samu wannan sirrin na ziyara. Muka ziyarci babban halifa na babban shehi Maulan Shehu Abul Fati. Da haka yana gaishe da kowa da sunansa da ma'anansa da aininsa a matsayinsa na kan kujeran halifan Maulan Shehu Abul Fati. Kuma Maulana, muna roƙo daga wajenku, fitintunu da musibu sun mana yawa a ƙasanmu. Ba abin da zai kawar da wannan abun face sai addu'o'inku masu albarka da harshenku mai tsarki da matsayinku da matsayin mahaifinku da matsayin kakanku. Muna tawassuli, muna roƙonku ku yi mana addu'a, Allah ya yi mana dukkan abin da yake damu. Allah ya yi mana dukkan abin da yake damu. Allah kuma ya biya ma kowa buƙatarsa. Wannan shine abin da muke roƙo daga wurinku. Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai. Allah kuma ya ƙara muku jagoranci alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله صلى الله عليه وسلم.
To Shehu ya yi godiya ga Allah, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, kamar yadda Malam Abdulrazak ya ce, ina farin cikin zuwan ku wannan gurin.
Shehu ya ce, ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, wato yana farin ciki da zuwanmu wannan wuri.
Ba don soyayya ba saboda Allah da ba za ku bar abubuwan da kuke yi, ku bar garurukan ku, ku zo ku ce za ku ziyarce ni.
Ya ce ba don soyayya da Allah ba, ba za ku bar abubuwan da kuke yi ba da garuruwanku ku zo ku ce za ku ziyarce shi ba.
Duk wanda ya fita kuma ziyaran ɗan uwansa saboda Allah.
Shehu ya ce duk wanda ya fita kuma ziyarar ɗan uwansa saboda Allah.
Daga fitowansa Allah zai biya masa buƙatunsa.
Shehu ya ce to daga fitowansa Allah zai biya masa buƙatarsa. Mu ce alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
‘Yan uwa, ba komai ya haɗa mu a wannan gurin ba.
Shehu ya ce ‘yan uwa, ba komai ya haɗa mu a wannan wurin ba.
Sai musulunci.
Sai musulunci.
Sai ɗariƙar Tijjaniya.
Sai ɗariƙar Tijjaniya.
Sai faida Ibrahimiyya.
Sai faida Ibrahimiyya.
Son manzon Allah.
Shehu ya ce san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Tijjani.
San Shehu Tijjani da san Shehu Ibrahim da san halifofinsa.
Saboda haka idan muka duba, Allah ne ya haɗa.
Shehu ya ce to saboda haka idan muka duba, Allah ne ya haɗa mu.
Duk wanda suka haɗu saboda Allah ba za su rabu.
Shehu ya ce duk wanda suka haɗu saboda Allah ba za su rabu ba.
Amma duk wanda suka haɗu saboda duniya za su rabu.
Amma duk wanda suka haɗu saboda duniya za su rabu.
Shi yasa kuke ganin 'yan siyasa yau wannan yana wannan fatin, gobe ya koma wancan fati.
Ya ce shi yasa kuke ganin 'yan siyasa yau wannan yana wannan fatin, gobe ya koma wancan fatin.
Hadafinsu duniya.
Hadafinsu duniya ne.
Ko kuma wa'ancan wanda ba 'yan uwanmu ba.
Shehu ya ce ko kuma waɗancan waɗanda ba 'yan uwanmu ba.
Yau ku ga suna na Kaduna, ko gobe suna na Jos.
Yau ku ga suna na Kaduna, ko gobe ku ga suna na Jos.
Saboda ba Allah ba ne.
Saboda ba Allah ba ne.
Duniya ne a ciki.
Duniya ne a ciki.
Mu tun da muka tashi, wanne shehi ne kuka ji ya canja?
Shehu ya ce mu tun da muka tashi wane shehi ne kuka ji ya canja?
ɗariƙa? Ya canja shehi ko ya canja ɗariƙa?
Ya canja shehi ko ya canja ɗariƙa?
Saboda haka wannan zai nuna akan Allah muke.
Shehu ya ce to saboda haka wannan zai nuna akan Allah muke.
Muna kira ga samari
Shehu ya ce to muna kira ga samari
wanda su ne za su zama manya na gobe,
waɗanda su ne za su zama manya na gobe,
su yi koyi ga jagororinsu,
ku yi koyi ga jagororinku,
su tsaya a inda suka tsaya,
ku tsaya a inda suka tsaya,
ku yi tarbiyya a hannunsu,
ku yi tarbiyya a hannunsu,
ku san tarbiyya,
ku san tarbiyyan,
ku koya daga wajensu.
ku koya daga wajensu.
Saboda kuna ji ana Shehu Abulfathi, Shehu Ibrahim,
Saboda kuna ji ana cewa Shehu Abulfati, Shehu Ibrahim Nyass.
mafi yawan ku ba ku taɓa ganin su ba,
Shehu ya ce mafi yawanku ba ku taɓa ganinsu ba,
amma su jagororinku sun gansu, sun zauna tare da su,
amma su jagororinku sun gansu kuma sun zauna tare da su,
sun yi mu'amala da su.
sun yi mu'amala da su.
Saboda haka su kwafi ne daga gare su.
Shehu ya ce saboda haka su kwafi ne daga gare su.
Mu yi ƙoƙari mu tsaya a kan karantarwa na ɗariƙa.
Shehu ya ce mu yi ƙoƙari mu tsaya a kan karantarwa na ɗariƙa,
Mu girmama duk wani muƙaddami duk ƙanƙancinsa in dai na ɗariƙa ne,
mu girmama duk wani muƙaddami duk ƙanƙancinsa in dai na ɗariƙa ne,
saboda shi halifan Shehu Tijjani ne.
saboda shi halifan Shehu Tijjani ne.
Shehinanmu da muƙaddamanmu duka halifofi ne na Shehu Tijjani.
Shehu ya ce shehinanmu da muƙaddamanmu duka halifofi ne na Shehu Tijjani.
Idan ka zagi wani muƙaddami,
Idan ka zagi wani muƙaddami,
ka zagi Shehu Tijjani.
ka zagi Shehu Tijjani.
Idan ka wulaƙanta wani muƙaddami,
Idan ka wulaƙanta wani muƙaddami,
ka wulaƙanta Shehu Tijjani.
to ka wulaƙanta Shehu Tijjani.
Ba a hana ka ka girmama shehinka kamar yadda ya kamata ba,
Ba hana ka ka girmama shehinka kamar yadda ya kamata ba,
amma ba tare da nuna wa wani shehi ko wani wulaƙanci ba.
amma ba tare da nuna wa wani shehi ko wani wulaƙanci ba.
Mu abin da shehinanmu da iyayenmu suka koya mana kenan.
Mu abin da shehinanmu da iyayenmu suka koya mana kenan.
‘Yan uwa, a kullum muna faɗa,
Shehu ya ce, ‘yan uwa, a kullum muna faɗa,
ɗariƙanmu ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi.
ɗariƙanmu ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi.
Ɗariƙanmu ta Tijjaniya ɗariƙa ne na masu ilimi.
Ɗariƙanmu ta Tijjaniya ɗariƙa ne na masu ilimi.
Jahili bayya da guri a ciki.
Shehu ya ce jahili bayya da wuri a ciki.
Ba ina nufin in ka ganka kanka jahili ka ce kai ba za ka yi ɗariƙa ba,
Shehu ya ce ba yana nufin idan ka ganka kanka kai jahili ka ce ba za ka yi ɗariƙa ba.
amma kana da dama da za ka yi karatu.
Shehu ya ce amma kana da dama da za ka yi karatu.
Shi isa idan kuka lura duk inda kuka ga zawiya,
Shehu ya ce shi yasa idan kuka lura duk inda kuka ga zawiya,
za ku ga makaranta kusa da ita.
za ku ga makaranta kusa da ita.
Malamanmu su yi limanci, su buɗe wazifa, su fito su karanta.
Shehu ya ce malamanmu su yi limanci, su buɗe wazifa, su fito su karantar.
Wannan shine aikinsu kenan.
Shehu ya ce wannan shi ne aikinsu kenan.
Saboda haka samari, ba rataye carbi a wuya ba ko rataye hoton wani malaminka a wuya.
Shehu ya ce saboda haka samari ba rataye carbi a wuya ba ko rataye hoton wani malaminka a wuya.
Ban ce yana da laifi ba,
Shehu ya ce bai ce yana da laifi ba.
amma ka zauna ka yi karatu, ka san ilimin fiƙihu, ka san ya za ka yi tsarki, ka san ya za ka yi alwala, ka san ya za ka yi sallah, ka san ya za ka yi karanta wazifa. Idan ka samu kuskure yadda za ka gyara ta.
Shehu ya ce amma ka yi ilimi, ka san yadda za ka yi tsarki, ka san yadda za ka yi alwala, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka karanta wazifa, sannan in ta ɓaci ka san yadda za ka gyara ta.
Kuma ka san haƙƙin malaminka a kanka da haƙƙinka a kan malaminka.
Shehu ya ce kuma ka san haƙƙinka a kan malaminka da haƙƙin malaminka a kanka.
Da haƙƙin ɗan uwanka ɗan ɗariƙa a kanka.
Da haƙƙin ɗan uwanka ɗan ɗariƙa a kanka.
Saboda duka muna da haƙƙi a kanmu.
Shehu ya ce saboda duka muna da haƙƙi a kanmu.
Idan ba mu sani ba,
Idan ba mu sani ba,
ba excuse ba ne rashin sani.
Ya ce ba excuse ba ne rashin sani.
Ka zo ka ce ban sani ba, me yasa baka koya ba?
Shehu ya ce ka zo ka ce ban sani ba, me yasa baka koya ba?
Saboda haka mu tsaya mu yi karatu.
Shehu ya ce saboda haka mu tsaya mu yi karatu.
Kamar yadda nake faɗa koyaushe,
Shehu ya ce kamar yadda yake faɗa koyaushe,
idan muka yi karatun addini,
idan muka yi karatun addinin,
mu yi karatun zamani.
Mu yi karatun zamani.
Allah ya kawo mu a wani zamani wanda dole sai da shi.
Allah ya kawo mu a wani zamani wanda dole sai da shi.
Idan yanzu baka iya Turanci ba, za ka je wani guri ko da duk iliminka ne ba za ka iya sadar da abin da kake so ka faɗa ba.
Idan yanzu baka iya Turanci ba, za ka je wani wuri ko da duk iliminka ne ba za ka iya faɗan abin da kake so ka faɗa ba.
Saboda haka mu tsaya mu koya.
Shehu ya ce saboda haka mu tsaya mu koya.
Mu 'yan Najeriya ne.
Shehu ya ce mu 'yan Najeriya ne.
Muna da haƙƙi a kan Najeriya.
Muna da haƙƙi a kan Najeriya.
Najeriya tana da haƙƙi a kanmu.
Najeriya tana da haƙƙi a kanmu.
Kan mu yadda da roƙo.
Shehu ya ce kan mu yadda da roƙo.
Kan mu yadda da zaman banza.
Kuma kan mu yadda da zaman banza.
Mu zama mutane ne masu taimako.
Mu zama mutane ne masu taimako.
Ba wanda suke neman taimako ba.
Ba wanda suke neman taimako ba.
Idan ban ma da sana'a,
Idan ban ma da sana'a, ban ma da aiki,
ban ma da aiki, yaya za mu yi mu taimaka?
Yaya za mu yi mu taimaka?
Saboda haka mu shiga 'yan sanda, mu shiga soja, mu shiga duk abin da ake shiga, mu shiga siyasa, mu gyara ƙasar nan.
Shehu ya ce saboda haka mu shiga soja, mu shiga 'yan sanda, mu shiga duk abin da muke shiga, ake shiga, mu shiga siyasa saboda mu gyara ƙasar nan.
Idan mun ce sai mutanen banza ne za su shiga,
Shehu ya ce idan mun ce sai mutanen banza ne za su shiga,
sai a zo a ta ci mana mutunci, mun ƙyale mun ce sai mutanen banza ne su shiga.
Sai a zo a ta ci mana mutunci, mun ƙyale mun ce sai mutanen banza ne za su shiga.
Idan muka ƙi shiga siyasa,
Shehu ya ce idan muka ƙi shiga siyasa,
'yan majalisa suka haɗu a jiha,
'yan majalisa suka haɗu a jiha,
suka ce yau za mu ɗauki doka mu ce mun hana yin wazifa da zikiri da sauransu a wannan jiha.
Suka ce yau za mu yi doka mu ce mun hana wazifa da zikiri da sauransu a wannan jiha.
Suka jefa ƙuri'a.
Suka jefa ƙuri'a.
Suka ce duk wanda ya yi za a ɗaure shi kaza ko za a yi masa bulala kaza ko za a ci shi tara.
Suka ce duk wanda ya yi za a ɗaure shi kaza ko za a yi mishi bulala kaza ko za a ci shi tara.
Idan suka kafa doka ta yi.
Idan suka kafa doka ta yi.
Waye ya jawo?
Waye ya jawo?
Mu muka jawo.
Shehu ya ce mu muka jawo.
Saboda mun yi ƙyama mun ƙi shiga.
Saboda mun yi ƙyama mun ƙi shiga.
Wayancan maƙiyanmu kuma sun shiga.
Wayancan maƙiyanmu kuma sun shiga.
Saboda haka wajibi ne a kanmu mu shiga irin wannan ayyuka.
Shehu ya ce saboda haka wajibi ne a kanmu mu shiga irin waɗannan ayyuka.
Abubuwan da ake cewa fardul kifaya.
Shehu ya ce abubuwan da ake cewa fardul kifaya.
Dole waɗansu shashi su yi.
Dole waɗansu sashe su yi.
Ya faɗi akan wayansu.
Ya faɗi akan wayansu.
'Yan uwa, mu sa himma.
To ‘yan uwa, mu sa himma.
Kun ga halin da ƙasa take ciki.
Shehu ya ce kun ga halin da ƙasa take ciki.
Kamar yadda na faɗa na ce Najeriya ɗin nan tamu ce.
Kamar yadda Shehu ya faɗa ya ce Najeriya ɗin nan tamu ce.
Tsaya dare da rana mu ci gaba da addu'o'i da muke yi bayan wazifa da kowane dama da muka samu mu yi wa ƙasar nan addu'a.
Mu tsaya mu ci gaba da addu'o'i da muke yi bayan wazifa da kowane dama da muka samu mu yi wa ƙasar nan addu'a.
Mu yi addu'a waɗannan mugayen mutane Allah ya shirya da su.
Shehu ya ce mu yi addu'a waɗannan mugayen mutane Allah ya shiryar da su.
Idan ba su shirya ba kuma Allah ya halakar da su.
Idan ba su shirya ba kuma Allah ya halakar da su. Amin.
‘Yan uwa, kar mu ji tsoron addu'a.
Shehu ya ce ‘yan uwa, kar mu ji tsoron addu'a.
Dan waɗansu suna cewa in kuna addu'a za su zo su kama ku.
Don wayansu suna cewa in kuna addu'a za su zo su kama ku.
Da a kashe ka baka roƙon Allah, gara ai a kashe ka kana roƙon Allah.
Allahu Akbar. Shehu ya ce da a kashe ka baka roƙon Allah, gwara ai a kashe ka kana roƙon Allah.
Waye ya ce a roƙi Allah?
Shehu ya ce waye ya ce a roƙi Allah?
Umarni ne fa daga Allah, ya ce ku roƙe ni, in kun roƙe ni zan amsa muku.
Shehu ya ce umarni ne fa daga Allah, ya ce ku roƙe ni, in kun roƙe ni zan amsa muku.
Idan muka roƙe shi cikin yaƙini,
Shehu ya ce
da wannan masifun ba za su kai wani lokaci ba.
Allahu Akbar. Shehu ya ce idan muka roƙe shi cikin yaƙini, in Allah ya yarda waɗannan musifun ba za su kai wani lokaci ba.
Saboda haka mu tsaya mu yi wa shugabanninmu addu'a.
Shehu ya ce to saboda haka mu tsaya mu yi wa shugabanninmu addu'a.
Saboda Allah ya shirya da su.
Saboda Allah ya shiryar da su.
Idan suka lalace suka taɓe,
Shehu ya ce idan suka lalace suka taɓe,
to mu za su halaka.
Shehu ya ce to mu za su halakar.
Idan suka shiryu,
Idan suka shiryu,
to tausayi zai shiga cikin zuciyarsu.
Shehu ya ce to tausayi zai shiga cikin zuciyansu.
Mu za su waiwayo su duba.
Mu za su waiwayo su duba.
Saboda haka, kar mu jira sai sun ce mu yi addu'a, mu yi addu'a.
Shehu ya ce saboda haka kar mu jira sai sun ce mu yi addu'a, mu yi addu'a.
Muna fatan Allah ya yaye mana halin da muke ciki.
Amin.
Shekarar nan sabuwa da muka shiga, Allah ya sa ita ce ƙarshen duk wannan masifa.
Amin.
Allah ya ɗauke mana masifu Najeriya.
Amin. Amin.
Allah, duk wanda yake neman wannan ƙasar da masifa, Allah ka mayar masa.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Duk wani mai buƙata, Allah ya biya masa buƙata.
Amin.
Duk mai neman arziki, Allah ya bashi.
Amin.
Mai neman ilimi, Allah ya bashi.
Amin.
Mai neman lafiya, Allah ya bashi.
Amin.
Mai neman aure da abun aure, Allah ya bashi.
Amin.
Allah ya mai da ku gida lafiya. Ya saka muku da alheri.
Amin.
Shugabanninku, jagororinku, su Malam Ibrahim Mansur, su Malam Mahmud da su Malam Adamu da sauransu, da sauran 'yan uwa, Abubakar Chairman da sauransu. Abdulrazak, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, ba abin da za mu ce. Kowa ya karanta Fatiha da Salatul Fatiha.
Fatiha, Salatul Fatiha.
Ya Mola.
Amin.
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 Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Za a yi hoto, amma za a yi group uku ne.